Al'amarin ba mai tsare ku sai Allah, kuma sakamakon ku yana wurin Allah koyaushe.
Gaskiya ne malam. Yanda kai ma ka dogara ga Allah.
To don haka kuma yadda muke jin labarin ayyuka da muke gani, kamar yadda kwamishina na tsaro ke faɗa mana, abu ne da za mu yi maku addu'a. Muna sa hannu addu'a. Allah ya ba ku nasara, ya kare ku, ya kare iyalanku da 'yan uwanku.
Amin.
Kuma ga 'yan ta'adda ma, kamar yadda muka sha faɗa, ba mu zuwa mu roƙi ɗan ta'adda ya zo mai sulhu da shi. Amma in ɗan ta'adda na son ya sulhu da mu, sai aje makamin shi, shirye muke mu anshe shi. Kwanan nan sati 2 da suka wuce mun samu wani ɗan ta'adda da bindigar shi ya zo ya same mu, ya ce mu ya gaji da wannan hidimai, kuma mun anshe shi da shi da iyayen shi, kuma za mu kyautata musu, za mu taimaka musu. Kuma duk wani ɗan ta'adda, ina kira gare ku, da yake da niyya na ya aje makamin shi ya zo ya sulhu a zanna lafiya da shi da al'umma, gwamnatin jihar Katsina shirye take.
Alhamdulillah. Adalci.
Abin da muka ce mu ba za mu je mu nemi ɗan ta'adda ba ya zo mu yi sulhu, ba za mu je mu roƙe shi ba, amma dai in ya ji wuta yana son ya zo a yi sulhu, to ya zo, shirye muke ma mu sulhu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Adalci.
Ba cin amana, ba yaudara, ba ƙarya cikin abin da za mu yi.
Zuma ga zaƙi ga halbi.
To don haka duk wanda ya shirya ya aje makamin shi, gwamnatin jihar Katsina shirye take ta anshe shi.
Gaskiya ne.
Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu, sai kuma wannan aiki na alheri da kuka yi, Allah ya taimaka.
Amin da ya Rasulullah. Amin.
Kuma sauran ƙananan hukumomi da matsalar tsaro ta cahe su, su ma duk ƙoƙarin da za su yi su kawo taimako a yadda za a tafiyar da harkar tsaron nan domin mutanen mu su zauna lafiya. Jihar nan ai ƙananan hukumomi teta, kuma kowane mutumin da ke jihar nan a wata ƙaramar hukuma yake. To aikin ba na jiha ba ne, namu ne baki ɗaya, da mu da ƙananan hukumomi mu ga cewa da taimakon Allah mun kawo ƙarshen wannan matsala. Ne muku fatan alheri, Allah ya maida ku gida lafiya, Allah ya sa a amfana. Ya ciyaman da 'yan majalisar ku, Allah ya saka muku da alheri da abubuwa.
Amin. Zuma ga zaƙi ga halbi.
Allah kuma ya ci gaba da taimakon mu da jihar.